Maganan cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya so uku muka je. A wannan gaɓar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan shine wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yiwa. Dalili na biyu, wato mu a musulunci idan mace da namiji suna rigima, za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙinsu. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce was sulhu khair, yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wani mataki ne sulhu ya zama shari ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a sulhu, duk ba ya kamata a fahimci asalin manufar guda ɗaya ce, yaya za a yi a zauna lafiya shine abin da muke nema. Zama alhamdulillah, tunda zaman ya haifar da natija. A natijar da ya haifar a baya, su mutanen Shinkafi sun taɓa yin sulhu da shi a nasu matakin, wanda sulhun ya ɗauki kusan shekara 2. Daga baya aka samu wasu matsaloli. To su da kansu suka fahimci cewa abin da zai kare su daga wa'innan matsalolin babu in ba wannan sulhun aka koma ba. Da haka based on wannan, su da kansu ke ganin ya kamata a koma sulhu. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan da suka yi su suka yi shi a nasu matakin, wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu, wanda kuma kowa ya san dukkan jami'an tsaro, wato agency ɗin nan, da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro, ita take da su, su suke bata ainihin wato umarni. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Daga sanda muka ji aka yi wannan zaman da shi, mun ba su dama sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren. Saboda haka ba wani abu ne ake yi ɓoyayye ake shishshira na shi sa odiyon da muka tattauna da shi, zan tura muku odiyon duka don a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye. Saboda haka a yankin area Shinkafi da inda suke da iko, don kusan manyan da suka zo aka yi zaman da su sun zo a wannan zaman da aka yi, ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi, da ire-iren su sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa a daga nan dukkan area da yake da abin nan ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniyar cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a bar su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan area da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla ɗan Hajiya da ya je ya kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? To mu da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai mu ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yaɗa, wanda kuma ya je ceto mutum 32 a hannun shi, na Allah shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai murna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki? So wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alkawari da wani yana warware, duk duniya babu wanda ya kai Bayahude warware alkawari. Amma tare da warware alkawarin da suke da shaidar Qur'ani, alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda in kai alkawari da su Allah ce kowane lokaci suna iya warware alkawarin, hum la yattaqun, ba sa jin tsoron Allah. Amma tare da haka Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, fajnaha laha, to kai ma ka karkata ayi sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga bin wajen Turji ko ake magana. Amma a nan jihar Kaduna sanda muka fara tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya, ko ka san ba wai ina nufin duka ba ma, a'a, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, lokaci ɗaya, a satin da muka fara ko watan, ko ka san cewa a wannan kaɗai mun kuɓutar da mutum sama da mutum 200, wanda da ba mu shiga wannan ba, wayannan mutanen Allah kaɗai ya san irin rayuwar da za su gaba da yi. Cikin mutanen da muka kuɓutar akwai wanda shekararsa 1 da wata 2 a hannunsu.
So a fahimci halin da al'ummar mu take ciki a irin waɗannan yankunan. Su ba wannan abin suke buƙata ba, suna buƙatar a zauna ne a nemo matsalan nan, yaya za a gyara ta. Sannan kamar yadda na faɗa, na ce suna kan wani mataki a yanzu. Ai da muke kira muke ce a zo a yi sulhu, ba wanda ya taɓa jin mun ce a zo a yi sulhu da Lakurawa ko a zo a yi sulhu da 'yan Boko Haram, saboda Lakurawa da 'yan Boko Haram nasu aƙida ne. Su sun ɗauka su kaɗai ne musulmi, duk wanda ba su ba ma musulmi ba ne. So a gurin su, in sun kashe wanda ba su ba, aljanna, wuta zai tafi. In kuma kai ka kashe su, su aljanna za su tafi. To shi da kansa Turjin ya faɗa mana, ya ce yadda muka taso muka zo ɗin nan, haka waɗannan ƙungiyoyin na jihadi suke zuwa suna barbarar tunaninsu. To yanzu dan Allah malam, a yanzu da suka yadda suna iya sauraron malamai, ana iya sa baki su yi wani abu ko su bar wani abu, a yanzu ne ya kamata a bar su sai wasu sun ja su sun kai su zuwa ga wancan matakin, abin ya koma aƙida, ko ya za a yi? So wannan shine abin da ya faru kaɗan daga ciki na faɗa maka. Akwai abubuwa da yawa da yake suna da alaƙa da tsaro, in yanayi bai kama ba a faɗa, to za ka ga sai a hankali, sai dai a jira ainihin wato lokaci. Yanzu kaga cikin bidiyon da zan tura maka, mutanen da suka kama mafi yawanci ƙananan yara da mata, wasu ma a gurinsu suka haihu. In ka ji yanayin abun ban tausayi, cikin mutanen da muka karɓo mutum 32 na ran da muke fitowa daga dajin nan, akwai wacce maciji ya sare ta. Da maciji ya sare ta, ina rantse maka da Allah, saboda bala'in da yarinyar nan ta baro a can, wallahi ba ta jin zafin dafa macijin nan. Kai ƙoƙarin ta yaya za a yi ta fita, sai da muka samu mai mashin aka yi sauri aka ɗora ta, aka kai ta camp ɗin sojoji mafi kusa, aka yi mata first aid tukunna. Wannan shine. To wannan bidiyon da suka kwashi mutane da dama a ƙauyuka guda biyu, da muka yi magana muka nuna musu rashin dacewar haka da rashin jin ƙai da rashin tausayi, abinda suka ba da amsa shine idan su ana ganin sun yi haka ba su da imani, to su ayi mutanensu ne suka je garin. In na ce mutane, ba 'yan bindiga ba, common Fulani sun shiga garuruwan nan don su yi harkar su a cikin gari, aka kama su aka kashe. To sai su ce maka da su da suka kamo suka tsare ba su kashe ba, da su da mutanen su suka shiga gari aka kama aka kashe, waye fa rashin imani? Wace amsa zaka ba su kai matsayinka na ɗan jarida? Wace amsa zaka ba su? So wa'annan kaso 80 akwai mutanen banza dama a cikin su, amma kaso 85 cikin.